إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci na al-Imam al-Bukhari wanda yake unguwar Rijiyar Zaki a yau 18 ga watan Safar shekarar hijira ta 1447, wanda ya daidai da 12 ga watan bakwai, watan takwas shekarar miladiya ta 2025, a inda muke gabatar da majalisi a cikin littafin Nabiyur Rahma. Littafi ne da yake magana akan sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallafar Profesa Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo hafizahullahu ta'ala. Wannan kuma shine darasinmu na 21. Wancan zaman da muka yi mun shiga wani zango daga cikin zango da ake da su a cikin sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda muka shiga zangon da ya fara da'awa, ya zama annabi, ya fara da'awa. Allah ya mai umarni da cewa ya fara da'awa, ya fara kiran waɗanda suke kusa da shi. Mun yi magana cewa sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan kasa ta ne zuwa ga musamman ma zamanin da yake Makka, ko kuma in ce akan kasa ta ne zuwa ga zango guda biyu, ma'ana san ne zamanto annabi kenan. Ana kasa ta ne zuwa ga marhalar Makkiya da kuma marhala ta madaniya, ma'ana marhalar ko kuma ka ce zangon da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake da yayi da'awa a Makka da kuma zangon da ya kasance yana garin Madina, ma'ana bayan hijira kenan. Shi zangon farko shine kusan zango na Makka, wanda shine mafi tsawon zango a cikin sira ko kuma kace tarihin da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin shekara 23 shine shi wannan zango ya ci shekara 13 a cikin 23, yayin da shi kuma zangon Madina shekara 10 ya shine tsawonsa. Wannan zango na Makka mun ce malamai suna kasa shi shi ma gida biyu. Akwai kaso na farko a wannan zango shine lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara da'awa a sirrance ko kuma a keɓance, ma'ana marhalar da'awar jahriya ko kuma da'awar khassa kamar yadda wasu suke kiran shi, afwan, da'awar sirriya ko kuma da'awar khassa kamar yadda wasu suke kira. Wannan shine zango na farko a cikin zangon da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a garin Makka. Sannan kuma akwai kuma zango na gaba shine ad-da'wal jahriya. Ad-da'wal jahriya wato lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara da'awa a fili a bayyane tun daga shekara ta 3 bayan aiko shi da annabta har zuwa ƙarshen marayuwarsa gaba ɗaya. Wasu malamai kuma suna kasa wannan zaman da ya a Makka zuwa ga wani kashe-kashe daban wanda ya ɗan bambanta da wannan, ko da dai wannan ɗin ma zai shiga ciki. Mun faɗi cewa malamai akwai waɗanda suke karkasa abin shekara uku uku, sai su ce ukun farko shine lokacin da'awar sirriya, ma'ana lokacin da manzon Allah ya yi da'awa a sirrance ko kuma a keɓance. Sannan kuma sukan ce uku ta biyu kuma ita ce lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa suka shiga cikin mawuyacin hali, suka shiga kuma rauni da kuma ya kasance kamar an danne su, ba su da wani ƙarfi na kwata-kwata. Wannan ya fara ne tun daga shekara ta 3 bayan aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har zuwa shekara ta 6 lokacin da Umar ibn al-Khattab da Hamza ibn Abdul Muttalib suka musulunta. To daga uku ta uku kuma ita ce daga shekara ta 3 zuwa shekara ta 9 shine lokacin da aka sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam takunkumi mai tsanani sosai, wanda kusan a bayan wannan nema baffansa da kuma matarsa Khadija radiyallahu anha duk suka rasu a wannan lokacin. Sai kuma uku, sai kuma hudun ƙarshe, to shine kuma wanda kuma ya hada, wanda shine a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya shiga kuma ƙoƙarin binciken sabon wuri wanda zai karɓi wannan da'awar tasa, duba da ganin cewa garin Makka ba za ta amshi wannan da'awar tasa ba. Don haka malamai sukan kasa marhalar Makka da wannan kasa, ma'ana ko dai ka kasa zangon da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a garin Makka zuwa gida biyu, ka ce marhala ta farko da'awar sirriya da kuma da'awar jahriya, ko kuma ka kasa shi kuma zuwa kuma wajen gida huɗu, shine ana kasa shi ne uku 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 uku, sai kuma huɗu a ƙarshe. Ukun farko shine sirriya, uku ta biyu kuma shine lokacin da ya bayyana da'awar tasa amma kuma suna cikin kaskanci, sannan kuma suna kuma cikin wahala sosai a wannan lokacin. Sai kuma uku ta biyu ita ce shine kuma lokacin da Umar bin Khattab ya musulunta har zuwa shekara ta 9. Daga nan kuma sai kuma uku ta gaba ita ce kuma lokacin da ya kasance an sa masa takunkumi. Sai kuma ukun ƙarshe shine kuma lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga binciken daular da za su zauna. Mun yi magana akan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai matakan annabta, wanda ya fara ne da mataki na annabta. Daga nan kuma sai Allah kuma sai ya umarce shi da ya fara yi wa makusantansa gargaɗi. Daga nan kuma sai Allah ya umarce shi a mataki na uku da yi wa mutanensa gargaɗi. Daga nan kuma sai ya shiga mataki na huɗu, shine kuma yi wa dukkanin Laraba gargaɗi. Sai mataki na biyar shine kuma dukkanin ya yi wa duk waɗanda sakonsa ya isa gare su, sawan daga mutane ne ko kuma daga aljan, ya musu gargaɗi. Kuma wannan zai ci gaba da kasancewa ne har zuwa tashin alkiyama. Sannan kuma muka yi magana akan abin da ya shafi wasu abin da marhalar da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Makka ta keɓanta da shi ko kuma ta fi mai da hankali a kansa. Mun faɗi cewa da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta fi mai da hankali ne akan tauhidi da kuma aƙida, ma'ana gina aƙida da kuma tauhidi a cikin zukatan mutane, tunda mutanen nan su ne ake so su zamanto jagorori a nan gaba, su ne za su zamanto masu ɗauke da tutar shari'a waɗanda za su shigar da wasu ma cikin wannan addinin. To idan ya kasance ba a gina musu tauhidi ba, to kuma zai zamanto kusan aikin ma kamar an yi ne ba a yi ba, domin daga an fara, tunda aiki ne ba mai sauƙi ba, kuma aiki ne wanda ladansa kawai ita shine aljanna, ba tabbas idan mutum zai ga wani sakamako ma a duniya. To kaga idan ba a gina zuciya ba, ba a gina tauhidi ba, ba a gina aqida ba, an rataye mutum da Allah, an rataye shi da neman sakamako na lahira, to kaga ma ba zai iya wani abin kirki ba, domin zai ga cewa babu riba. In ya auna da ma'aunansa na duniya, zai ga cewa to ai ya shiga ba ma wata riba, kaga ma ba zai iya wani abu ba. Da haka da'awa a garin Makka kusan ta kuma da hankali ne akan gina tauhidi da kuma aqida da kuma ƙoƙarin ma tabbatar ma da cewa Allah subhanahu wataala shine abin bauta shi kadai, kuma da shine kuma mai hukunci. Duk wani abu na tsare-tsare shine ya kamata ya kasance daga wurinsa ake samu. Sannan kuma da'awa a garin Makka ta mai da hankali sosai wajen ganin cewa an sa mutane haƙuri da juriya akan cutarwa da ma zai fuskance su, musamman ma idan suka karɓi wannan da'awa, wanda za mu zo a nan gaba za mu ga yadda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi kansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam din suka fuskanci cutarwa da kuma musgunawa da gallazawa iri-iri, wanda wasu ma a sanadiyar wannan wasu ma sai da suka rasa rayukansu, wasu kuma sai da ma suka babar garin nasu gaba ɗaya. Sannan kuma muka yi magana akan wasu waɗanda suka fara musulunta a wannan zango na da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda mun fara magana akai kuma sai lokaci ya cin mana, za mu ɗan dawo baya kaɗan, daga nan kuma sai mu ƙarasa, sai mu yi magana akan fa'idoji da kuma darussa wanda za mu koya daga wannan tsari da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara da shi, na farawa da da'awa a sirrance ko kuma a keɓance. Mun yi magana cewa waɗanda kusan suka fara musulunta, idan muka duba za mu ga cewa kusan su duk makusantan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Allah dama ya mai umarni, ya ayyuhal muddathir, ya kai wanda ka lulluɓa, kun fa anzir, ka tashi ka yi gargaɗi, wa rabbaka fakabbir, ka kuma girmama Ubangijinka, wa thiyabaka fatahhir, ka kuma tsarkake tufafinka, war rujiza fahjir, ka kuma nisanci bautar gumaka, wala tamnun tastakthir, kuma kada ka goranta Ubangijinka dan ganin cewa ka yi yawan ayyuka. Wannan ayoyin sun sauka, daga nan kuma sai Allah kuma sai ya sauka mai da ayar wa anzir ashiratakal aqrabin, cewa ka yi wa makusantanka gargaɗi. Hakan sai ta sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara da'awa da waɗanda suke mafi kusa da shi, inda ya zamanta waɗanda suka fara musulunta a ciki akwai matarsa Khadija bint Khuwailid, wanda daman ita ce ta fara sanin halin da manzon Allah ya shiga tun daga fara yi masa wahayi, kuma ita ce ta ƙoƙari ma ta ga cewa mata ma ta kwanta masa da hankali, ta ma kuma kai shi zuwa ga wurin malami wanda zai mai bayanin abin da yake faruwa da shi. Naka ba abun mamaki ba ne ba dan ita dan ta kasance ita ce farkon wacce ta fara karɓar da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma bayan ita kuma akwai dan baffansa, shine Ali ibn Abi Talib, wanda daman ya kasance yana ƙarƙashin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam tun yana dan shekara 10, domin Abu Talib yana da 'ya'ya da yawa, kuma sai kasance kuma yana fama da rashin abin hannu, ba shi da ƙarfi sosai, ba shi da wadata sosai. Hakan sai ta sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi da Kanin Abu Talib ɗin, baffansa shi ma Al-Abbas ibn Abdul Muttalib, suka yanke cewa to za su rage wa Abu Talib nauyi, inda Al-Abbas ya ɗauki Ja'far ibn Abi Talib, wanda yake yaya ne ga Ali ibn Abi Talib, ya bashi shekara kusan 10. Haka nan shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki Aliyu ibn Abi Talib a matsayin ɗan riƙo a wurinsa. To yana wurinsa ne kuma sai Allah ya bashi annabta, wanda Ali ibn Abi Talib ya amsa ma, ya karɓi wannan saƙon da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Bayan shi kuma a cikin bararrun bayi, ko kace a cikin bayi waɗanda suka fara musulunta, shine akwai Zaid ibn al-Haritha, wanda asalinsa da bawa ne. Khadija asali shi can garin su wajejen Yaman ne, al'ada ta Larabawa ta wancan lokacin, wa kabilu irin ana yaƙe-yaƙe, aka kai wa kabilar su hari, sai zamanto an kamo shi a matsayin fursunan yaƙi, tunda yana yaro ba za a iya kashe shi ba, tunda idan an yaƙi a wancan lokacin yara da mata akan kamo su ne a kai su kasuwar bayi a sai da su ga wanda zai siya. To shi sai aka kamo shi tunda yana yaro a wancan lokacin, aka kamo shi, ya aka yi, aka yi wani tudu na gangare har ya zo garin Makka. Khadija bintu Khuwailid ta saye shi, ya zamanto yana matsayin bawanta. Daga nan kuma sai ta ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kyautarsa a matsayin shi ya kasance bawansa ne a madadin da da yake bawanta. To yana ƙarƙashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga nan kuma sai iyayensa suka samu labarin cewa ai ga inda yake, yana garin Makka, inda suka yi tattaki tun daga nan Yaman suka zo suka same shi, suka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka nemi cewa sun yadda za su biya ko nawa ne akan ya ba su ɗansu, sun yadda za su biya ko nawa ne. Shi kuma manzon Allah sai ce to, sai ba su wani zaɓi wanda ya fi wannan. Ya ce abin da za a yi kawai zan kira shi, ga ni ga ku ga shi, sai in ba shi zaɓi. Idan ya zaɓe ni to shi kenan, kuma ya zaɓe ku to sai ku tafi da shi. Suka ga cewa to ai wannan kawai ma kamar ma kyauta ma ya ma ba su shi, tunda yaro ne ɗan ƙarami, an rabo shi da iyayensa shekara da shekaru, ya ga wahalhalun duniya, kuma ƙarshe kuma ya zo ya ƙare a bauta. Ba wanda zai ki yadda ya ci gaba da ma, babu wanda zai ma yadda ya ma ci gaba da ma zama a mabauta, musamman ma idan ya san cewa ma in ya koma wurin iyayen nasa ma kila ma zai kasance a babba. Manzo Allah ya zauna da shi da iyayen nasa, ya ba shi zaɓi. Su kuma shi Zaid ibn al-Haritha ya zaɓi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya zaɓi ya kasance bawa a ƙarƙashinsa akan ya bi iyayen nasa ya kasance ɗa a hannunsu. Wanda daga nan shi ko manzon Allah kuma ya sakan kamai da wannan zaɓin da yi, inda ya fito da shi cikin garin Makka ya yi shela, ya ce ya mai da shi ɗansa, kuma yana da wani hukunci, yana da dukkanin hukunce-hukuncen da ɗa yake da shi akan ubansa, ma'ana zai gadansa, kuma sannan kuma yana idan aka taɓa shi kamar an taɓa mahaifinsa ne da dai makamancin haka, har ya zamanto ana kiran shi da Zaid ibn Muhammad. Kuma hakan ya ci gaba da kasancewa har zuwa shekara ta 5, lokacin da Allah subhanahu wataala ya saukar da aya wacce take soke wannan al'adar mutum ya ɗauki ɗa da ba nasa ba, kuma sannan kuma a dinga kuma jingina mai wannan ɗan da cewa kamar nasa ne. Allah yake cewa ud'uhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah, ku kira su zuwa ga iyayensu, wannan shine mafi adalci a wurin Allah. Wanda idan muka zo magana akan abubuwan da suka faru a shekara 5, za mu yi magana sosai akan wannan gaba. Wannan shine kusan a cikin bayi wanda shine ya fara musulunta. Bayan shi kuma a cikin maza waɗanda suka fara musulunta shine akwai Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, wanda dama can ya kasance abokin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam tun a jahiliya, kuma daman can shi ma yana da wasu halaye waɗanda suke kama da halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda kila za mu gani a gaba lokacin da ya yi niyyar hijira, wani da ake kiran shi Ibnu Daghinna ya tare shi, yake cewa ai bai kamata irinka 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 ai ba a fitar da kai, ba ka fita, kuma sannan kuma ba kuma a fitar da kai daga garin Makka. Sai ya jero masa siffofi kwatankwacin irin siffofin da Khadija ta jero wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa kai din kana taimakon marashi, kana kuma karrama baki, kuma sannan kuma kana kuma shiga al'amuran gaskiya, kana ƙoƙarin ka ga cewa ka shiga domin a kama ga cewa kama amma tabbatar da gaskiya. So irin waɗannan siffofi na Abubakar da kuma alaƙarsa da manzon Allah tun a jahiliya, ba za a yi mamaki ba idan aka ce Abubakar Siddiq shine kusan wanda ya fara musulunta. Idan muka yi duba na tsanaki game da waɗannan waɗanda suka fara musulunta, za mu ga cewa kusan kowannensu yana da wata siffa wacce siffar abar dubawa ce, kuma ya kamata ga musulmi ko kuma kowane mai da'awa ya yi ƙoƙari ya kasance yana tare da ire-iren waɗannan, kuma shi ma musulmi kuma ya kasance kuma yana da irin ɗabi'u na wannan. Khadija bintu Khuwailid, kamar yadda muka sani, mun sani cewa 'yar kasuwa ce. Hasali ma kasuwancin da take a wancan lokacin daidai yake da kamar ka zo ka ce a wannan zamanin mutum ne yana kasuwanci irin na duniya, ba ma irin a iya garin Makka ba, kasuwanci take na duniya.
Haka takan aka mata fatauci a kai manyan biranen duniya a wancan lokacin a mata da shi, wanda ta taka muhimmiyar rawa sosai wajen ƙara ƙarfafa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma tallafa masa ta fuskar dukiyar ma za ta tallafa masa, da kuma ta fuskar kuma ƙoƙarin lallashinsa da kuma ɗebe masa kewa da makamancin haka. Kusan za ka iya cewa kamar ita kamar wata ma'aikatar tsaro ce amma ta cikin gida. Idan ka ce za ka mai da abin kamar wani tsarin aikin gwamnati, za ka iya cewa ita Khadija kamar wata ma'aikaciyar tsaron cikin gida ce, wanda kowane mai da'awa yana buƙatar ya kasance yana da tsaro a cikin gidansa, domin idan ya fita waje ya fuskanci abin da ya fuskanta, to kaga ana sa ran cewa idan ya dawo gida zai samu sauƙi. Amma idan ya kasance waje bala'i, ciki ma ko idan ya dawo kuma wani bala'in ne, to kaga abin zai mai yawa sosai. Shi yasa ko a siyasa ta ƙasashe ma zaka ga cewa ko yaƙi za su fita, ƙoƙari suke su ga cewa sun haɗa kawunan 'yan ƙasar, an samar da zaman lafiya, an haɗa kansu, an yi ƙoƙarin a gamsar da su cewa wannan yanayin da za a shiga yanayi ne wanda ana buƙatar haɗin kan kowa. To haka ne shi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah shi ma sai ya kaddara masa cewa zai fara samun haɗin kan gidansa, inda matarsa ta musulunta, haka nan 'ya'yanta ma dukkanin su ma suka musulunta, domin da haɗin kan wannan gidan ne zai zamanto ya samu tsaro a cikin gida ta yadda zai iya tunkarar waje ba tare da wani abu ba. Kuma ko da ya fuskanci wani abu a waje, idan ya da gida to kuma zai ƙara samun ƙwarin gwiwa da kuma karsashi, kuma sannan za su lallashe shi. Sannan kuma idan muka dubi mutum na biyu shine Ali ibn Abi Talib, wanda duk da cewa a lokacin yana yaro, amma idan muka ga kissar yadda ya musulunta za mu gane cewa mutum ne wanda yaro ne amma kuma yana da hankali, yana da hangen nesa. Saboda a lokacin iyayensa suna nan, baffansa, mahaifinsa Abu Talib, haka nan mahaifiyarsa Fatima bintu Asad, duk suna nan a raye. Kuma mujtama kuma inda yake rayuwa kuma rayuwa kusan duk kowa dai yana kan wannan addini na maguma na jahiliya da wannan, amma kuma a haka kuma ya saba musu, ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan zai nuna mana yadda yake da kamar yana da tunani, yana kuma da kamar irin ra'ayi mai cin gashin kansa, duk da cewa yana yarinta a wancan lokacin, amma kuma haka ya iya zama ya iya tunani, ya ga cewa wannan shi ya fi dacewa da gare shi, sabanin abin da mahaifinsa yake kai da kuma mahaifiyarsa da kuma al'ummar da yake rayuwa a cikinta. Abin da labarai suke nuna shine cewa ya ga manzon Allah ne yana sallah da shi da Khadija, sai ya gansu suna sallah ba tare da sun sani ba. Bayan sun gama sallah sai yake tambayar manzon Allah cewa wannan me yake? Sai yake cewa ai addini ne Allah ya saukar, kuma addinin shine addini ne wanda yake kira zuwa ga bauta Allah shi kadai da kuma nisantar duk wani abin da ake hada shi da shi da dai wannan abu. Sai yake tambayar sa cewa, sai manzo Allah sai ya kira shi, shi ma ya karɓa addinin. Sai ya ce ba zai, ya ce tukunna sai ya shawara da baffansa Abu Talib. Sai manzo Allah kuma sai ya ce kada ya faɗa, tunda ba zai karɓa ba, kawai ya shiru. To haka dai ya koma ya tunani, washe gari kuma sai ya dawo, kuma sai ya sake neman manzon Allah ya maimaita mai abin da ya gaya mai jiya, ya maimaita masa. Daga nan kuma sai ya karɓi wannan addinin. Amma ya kasance ma wani lokaci ma manzon Allah yakan fita tare da shi su tafi can bayan duwatsu ma su kasance suna sallah, suna su sallah tare. To dole yana nuna mana ƙarfin shakhsiya da kuma hangen nesa na shi Ali ibn Abi Talib, wanda a tarihinsa za mu ga za mu ƙara ganin haka nan gaba, musamman ma idan ya ƙara girma. Kuma wannan yana nuna mana yadda yara suke a wancan lokacin. Zaka ga mutum yana ɗan shekara 10, amma kuma zaka ga yana da girma, yana sauran zuwan masa. Sabanin a yanzu zaka ga cewa mutum wani ma ya kai shekara 20, amma har yanzu bai ma san inda ya dosa ba. In ya haura 20 ɗin kuma ya je 30, to kuma zaka ga cewa kwakwalwarsa da tunaninsa kusan duk kawai kafofin yada labarai ne da kuma jaridu da kuma wasu su ne kawai suke mai wasa da hankali, amma ba shi da cin gashi ta fuskar tunani, sannan kuma ba shi kuma da kamar irin bai kuma tsaya da kafafuwansa ba. Sannan kuma bayan nan kuma za mu ga cewa mutum na uku na wannan shine Zaid ibn al-Haritha, wanda kamar yadda muka faɗa, Zaid ibn al-Haritha asalinsa bawa ne, kuma ya zaɓi ya kasance bawa tare da manzon Allah akan ya kasance ɗa a gaban iyayensa, kila ma shugaba. Wanda wannan zai nuna maka yadda Zaid ibn al-Haritha yake da ƙarfin basira da hangen nesa. Zamansa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tsawon wannan lokaci a matsayin bawa ta sa ya gane cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani mutum ne wanda yake na daban, kuma lalle akwai alheri a tare da shi, kuma nan gaba zai zamanto wani, kuma nan gaba akwai wani abin da yake ma jiransa na alheri da kuma makamancin haka. Hakan ta sa yayi wannan tunanin, kuma sannan kuma ya kuma fifita manzon Allah akan ya bi iyayensa, wanda bayan ya gama rayuwar bauta. Wanda kaga a wannan ma kaɗai ma zaka ƙara gane waye shi Zaid ibn Haritha din, wanda zaka gane cewa mutum ne mai kaifin basira, mai hangen nesa. Sannan kuma mutum na huɗu shine Abubakar Siddiq, wanda a cikin mazaje shine kusan mutum na Na farko wanda ya karɓi da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zamu ga cewa mutum ne wanda, kamar yadda na faɗa, shi ko a jahiliya ma yana da kyawawan halaye, kamar siffar da Ibn Daghinna ya siffanta shi da shi, wanda kusan suna kamanceceniya da siffar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma bayan nan ma kuma shi ma yana da wasu ɗabi'u, kamar hadisin da ake rawaitowa cewa bai yana faɗin cewa ma bai taɓa shan giya a jahiliya ba. Yana ɗaya daga cikin waɗanda suka haramta wa kansu shan giya a jahiliya, a zamanin da giyar take kusan kamar ruwa. To wannan duk zai nuna maka wai Abubakar Siddiq mutum ne wanda yana kan fitara, jahiliya bata gurɓata mai fitara ba, yana da daidaitaccen tunani, sannan kuma yana kuma da hankalinsa, kuma sannan kuma abokin manzon Allah ne tun ma a jahiliyar. Wanda daman wanda kaga yana da alaka da mutum, to kuma ka san cewa tasu ce kenan ta zo ɗaya. Abinda Bahaushe yake cewa barawo abokin barawo ne, to kaga ana sa ran cewa kenan mutumin kirki zai kasance abokin mutumin kirki ne. To shi ma haka. Dan haka ba mamaki in ya saurin karɓar musulunci. Sannan kuma shi ɗin Abubakar Siddiq kusan zaka iya cewa shi ɗin kusan kamar wata al'umma ce a karan kansa, abinda Bahaushe yake cewa kai kaɗai gayya, saboda shi mutum ne wanda akwai wasu siffofi a tare da shi wanda kowace da'awa tana buƙatar ta kasance ta samu mutum mai irin waɗannan siffofin. Na farko, mutum ne shi ɗan kasuwa, sannan kuma mutum ne wanda yake da ilimi, yana da ilimin nasaba ta Laraba, ma'ana dukkanin ƙabilun Laraba ya san nasabar su, kowa ya san nasabarsa, sannan kuma ya kuma san tarihin wannan ƙabilun da kuma Qurayshawa ma, wanda duk wani alheri da sharri da ya sani game da su. Sannan kuma mutum ne kuma wanda yake da sauƙin hali da kuma sauƙin kai, wanda ana son zama da shi, yana da daɗin zance. Zaka ga har ma majalisa, kamar yadda yake rubuce a tarihi, yana ma da ma majalisa. Wannan na majalisar akan zo akan taru a wurinsa domin yana da daɗin zance, yana kuma da daɗin mu'amala. Kuma ga waɗannan halaye na ƙoƙarin kyauta da kuma karrama baƙo da makamancin haka. To lallai wanda yake da wannan siffar dole zai tasiri, musamman ma a wancan lokacin. Idan aka ce ɗan kasuwa ne, to kaya kenan yana da alaka, yana da alaƙoƙi da mutane kala kala daban-daban, tunda yana harkar kasuwanci. Shi kuma kasuwanci kuma ba wanda kuma ba za ka yi harka da shi ba, inda harka ce ta kuɗi. To kaga wannan kenan yana nufi kenan cewa yana da alaka da mutane, kuma ya san mutane sosai, wanda zai amfani da wannan sanayyar da wannan alakar wajen ƙara bunƙasa da'awar da kuma ƙarfafarta. Sannan kuma tunda aka ce ɗan kasuwa ne, to kaya kenan ana sa ran cewa akwai dukiya a hannunsa. Ita kuma da'awa kuma ko kuma ƙoƙarin kawo gyara, babban abin da take buƙata shine ya kasance akwai kuɗi a hannun wannan masu da'awar. Idan akwai wannan kuɗin, to kuma zai zamanto an ƙara samun bunƙasa, da'awar za ta ƙara bunƙasa domin ya zamanto an cimma abin da ake so. In kuma ba kuɗi, to kuma dole za a samu tangarɗa. Kuma mun ga inda kuɗin Abubakar Siddiq ya yi tasiri sosai wajen taimakon da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda za mu zo a nan gaba mu gani yadda ya dinga ta wasu duk, tunda duk ya san yanayin kowace kabila, ya kuma san kuma yanayin kuma kowane mutum da tarihinsa da komai ɗinsa. Haka nan kuma ya kuma san kowace kabila, kuma ya san, tunda kasancewar ya san tarihinta, ya san alaƙoƙinta, ya san duk sanda aka je da'awa da kuma neman mafaka, to kuma shine zai ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa a je wurin kabila kaza, kada a je wurin kaza, domin shi yana da ilimin da zai gane cewa wannan kabila za ta yi ɗaukar nauyi, wannan kabila kuma ba za ta yi ɗaukar nauyi ba, ko kuma wannan kabila tana da ƙarfi ko kuma ba ta da ƙarfi. Da haka kusan za ka yi cewa shi Abubakar Siddiq a wancan lokacin kusan kamar ka zo ka ce kamar irin wani kundin bayanai ne na dukkanin Larabawa na wancan lokacin. Duk wani bayani idan ana so a samu, to daga wurinsa za a nema, wanda kuma duk wani motsi idan mutum zai, inda yana so ya ci nasara, to kaga shi mataki na farko shine fara neman bayani akan wannan abin da yake so ya mai motsi idan akai. Sannan kuma haka nan kuma wanda haka za ta bayyana sosai a nan gaba, inda za mu ga yadda manzon Allah ya dinga yawo da shi tsakanin kabilu lokacin da manzon Allah ya fara neman mafaka da kuma inda zai koma bayan ya fuskanci cewa garin Makka ba zai karɓi wannan garin ba zai karɓi da'awarsa ba. To manzon Allah ya kasance idan lokacin hajji yayi, tare da Abubakar suke yawo a tsakankanin kabilu waɗanda suka zo aikin hajji. Kuma Abubakar ne yake bashi shawarwari kan cewa kabila kaza ya kamata a je wurin ta, kabila kuma kaza bai kamata a je ba saboda dalili kaza kaza, a tarihin sa akwai kaza, akwai kaza. In kuma aka je kuma wurin wata kabila, idan aka je kuma ga abin da za a ce mata, saboda kabila ce wacce al'adar su akwai kaza, kuma suna so a ce musu kaza, kuma ba sa so a ce musu kaza, irin dai wannan abu. To dan haka ya ba da gudunmawa sosai. Haka nan ma har bayan an yi hijira ya ci gaba da ba da wannan gudunmawar, domin ko lokacin da Hassan ibn Thabit ya tashi yi wa Qurayshawa martani na waƙe-waƙen zambo da suke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan mun san matsayin waƙa a wancan lokacin. Waƙa kusan daidai take da kamar ka zo ka ce kafafen yaɗa labarai a wannan zamanin. To wanda idan mutum ba shi da shi, to kuma za a ci shi da yaƙi. To sai kasance Qurayshawa a lokacin da su da Laraba suna yawan yin waƙe suna sukar manzon Allah Suna aibata shi. To sai manzon Allah kuma sai nemi Hassan ibn Thabit da cewa ya tashi ya mai musu da martani, amma kuma kafin ya mayar musu da martanin, ya je ya samu Abubakar Siddiq ya bashi nasabarsa, ya kuma bashi kuma nasabar Quraishu, tunda manzon Allah yana cikin Quraishawa. Kada Hassan ibn Thabit, tunda bai san nasabar Quraisha ba, kada kuma garin ya je ya mai musu da martani ya kuma yi suka ga manzon Allah ba tare da ya sani ba. Haka ya je wurin Abubakar, Abubakar ya tsefe masa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da nasabarsa, inda shi kuma ya kuma shiga ya musu martani ba tare da ya taba nasabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Da haka kaga wannan miza ce mai girma sosai, mutum ne mai ilimi wanda zai taimaki da'awa. Sannan ma bayan haka, kasancewar tasa ma yana da ilimi, to ya kasance yana da majalisi, kamar majalisa kenan, wanda masu ilimin suna zuwa domin sauraron sa, matasa suna zuwa wurin sa, haka nan da ma dattawa, kowa da kowa. Wani yana zuwa ne domin ya ji maganganun da zai, wanda zai ƙara ƙarfafa masa gwiwa akan kasuwanci, tunda ɗan kasuwa ne. Wani kuma zai zo ne saboda ilimin da yake tare da shi, ilimin tarihi, ilimin ansab da makamancin haka. To kaga zai kasance kenan musuluncin irin wannan ba zai buya ba. Kuma in ya musulunta ma kuma zai ja mutane da yawa, saboda akwai waɗanda suke kamar irin yake burge su sosai, yake jansa da mazancensa sosai. Na haka kaga in ya musulunta ma, musuluncin wasu ma ba zai wahala ba. Kuma bayan nan kuma Abubakar Siddiq kasancewarsa ya haɗa waɗannan siffofin, to kaga za ka iya cewa kamar matattara ce ta dukkanin al'ummomi, ta dukkanin mutanen gari. Kasancewarsa yana da kuɗi, to kaga masu kuɗi za su yi mu'amala da shi. Haka nan kuma kasancewarsa yana da ilimi, masu ilimi za su yi mu'amala da shi. Kasancewarsa yana da taimako, yana da ayyukan alheri, kaga talakawa za su yi mu'amala da shi. Haka nan ma kuma kaga tunda yana da majalisi, kaga yara da matasa da wannan duk ma za su ma dinga ƙoƙarin mu'amala da shi. Kuma gashi yana da hali mai kyau, tunda galibi kamar yadda yake sananne, mutum ko da idan mutum yana da kuɗi ko kuma yana da ilimi, ko da ko yana da halaye marasa kyau, to kuma sai kaga duk da haka ana liƙe masa saboda abin da yake tare da shi. To ina kuma ga kuma a ce kuma bayan nan kuma yana da halaye masu kyau, yana da sauƙin kai, yana da saurin sabo, yana da daɗin magana. To kaga wannan da'awar tasa, wannan musuluncin nasa zai zamanto yana da tasiri sosai. Shi yasa da Abubakar Siddiq din ya musulunta, nan take shi ma ya janyo wasu jigajigai wanda kowannensu zaka iya cewa kamar tauraro ne a cikin al'ummar Qurayshawa. Zaka iya cewa kusan Abubakar Siddiq shine kusan yayi sanadiyar musuluntar shida daga cikin al'asharatu mubashsharuna bil janna, mutum 10 nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu albishir da aljanna sakamakon irin rawar da suka taka da kuma gudunmawar da suka bayar a musulunci, da kuma kasance wasu kuma kamar wasu ginshiƙai da kuma filoli a musulunci. To shida daga cikin su Abubakar Siddiq ne duk ya kawo su musulunci, wanda kaga iya wannan kaɗai ma ya ma isa ma ya ma nuna maka waye Abubakar Siddiq ɗin. Dan ana gane girman mutum ne da ma darajarsa idan ya kasance ya bar ya mai sanadiyar ko dai janyo wasu ko kuma kyankasa wasu. In malami ne, to kaga ana iya gane nauyin ilimin malamin duba da la'akari da waɗanda ya kyankyasa. Idan ya kasance almajiransa daga baya sun zama to wasu manya-manyan malamai a duniya, to kaga za a ce lalle wannan malamin ya ma cika malami. Kuma ɗan kasuwa ne kuma kaga idan ya iya yaye wasu manyan 'yan kasuwa, to kaga shi ma za a jinjina masa, za a ce lalle wannan ya kai. Shi yasa zaka ga shi kansa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin falalarsa da ma ya ma iya kyankyashe jilin sahabbai, ma'ana al'umma ta sahabbai. Saboda sahabbai ko mutum, duk mutum ɗaya idan ka ɗauki tarihinsa sai ka ga cewa wata duniya ce mai zaman kanta, za ka ga sai ya birge ka, ya baka sha'awa. Wani lokaci ma kuma kama gama wani abu ma kamar a mafarki, ko ɓangaren jarumta, ko ɓangaren ibada, ko ɓangaren abin da ya shafi neman ilimi, ko kuma ɓangaren haƙuri da dauriya da dai siffofi dai, sai ka ga kamar wani mala'ika, kamar kana karanta tarihin wani mala'ika ne a bayan ƙasa. To kuma dukkanin waɗannan sabon kuma duk almajiran manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To kaga shi kansa wannan ma zai nuna maka girman manzon Allah din. Kuma in ba dan manzon Allah din ba, to da su din da yawan su kusan mafi kololuwar abin da za su iya zama sai dai kawai dai kila a zo a ce Abubakar ko Umar ko wani makamancin su, sai dai kawai su dai kasance wasu kawai dattawa ne haka aka yi a Quraysha suka zo suka tafi. Ba za su bar tasirin da muke gani a duniya ba. Sun bar tasiri a bangarori daban, ɓangaren siyasa, ɓangaren yaƙe-yaƙe, ɓangaren abin da ya ma shafi gudanarwa, wanda har ma waɗanda ba ma musulmai ba suna amfani da wannan tsare-tsaren, kuma suna kuma kamar irin nuna birgewarsu da kuma kamar irin nuna sha'awarsu da mamakin ma yadda waɗannan suka kai gaya wajen tunani da kuma hangen nesa da kuma tsare-tsare. To kaga don haka yana daga cikin girman mutum shine kasance ya yi sanadiyar kamar irin kyankyasa manyan mutane a ƙarƙashinsa. Ko a cikin malamai za mu ga cewa irin Imam Ahmad, masu kutubu sitta, ko mu ce ma irin ma Bukhari ma, kamar mu zo Ahmad, Imam Bukhari, masu kutubu sitta, malaman nan masu al-kutubu sitta, littafan nan guda shida waɗanda su ne kusan mafi ingancin littafai a wurin malaman musulunci.
Kuma su ne musulunci yake kai kawo a kansu, wanda malamai wanda al'umma ta karɓa. Zaka ga kusan rabin su, kusan duk ɗaliban Imam Bukhari ne rabin su. To kaga shi ma da yana nuna maka girman shi kansa Bukhari. Dan haka ne shi ma Imam Ahmad din, shi ma zaka ga akwai wasu daga cikin su malaman ɗaliban sa ne masu kutubu sitta din. Bukhari ɗalibin sa ne, Abu Dawud ma ɗalibin sa ne, da kuma makamantan haka. Sannan akwai misalai da dama wanda muka ce za mu shiga, to za mu ga wanda. Dan haka Abubakar Siddiq, wannan aikin da ya, to kaga yana nuna mana girman Abubakar Siddiq da kuma yadda yake da nauyi. Ya ci nasarar janyo Uthman ibn Affan, wanda Uthman ibn Affan shi ma ɗan kasuwa ne, kuma sannan kuma daga kuma gidan Banu Umayya. Banu Umayya a wancan lokacin suna ɗaya daga cikin manya-manyan gidajen Qurayshawa. Kusan su ne kusan waɗanda bayan rasuwar Abdul Muttalib jagorancin Qurayshawa ya koma hannunsu. To kaga babban gida ne, kuma yana da kyau kuma ya kasance da'awar musulunci a wancan lokacin ta samu wakilci a irin wannan gida. To kaga iya nan ma kaɗai ma zai nuna maka wai Abubakar, ma'ana sai da ya tsaye tunani ya ga suwaye mukullayen Makka din, suwaye waɗanda idan ka kama su ka kama garin Makka. To kaga sai ya fara da Uthman ibn Affan, saboda ya fito daga babban gida, kuma daman abokinsa ne. Sanda ya musulunta shekararsa 35 sanda ya musulunta. Haka nan akwai Az-Zubair ibn al-Awwam, wanda shi ma ya fito daga kabilar Banu Asad, shi ma duk suna ɗaya daga cikin mutanen Abubakar Siddiq. Shi ma kuma yana ɗaya daga cikin matasan nan waɗanda suke halartar majalisin Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Sanda ya musulunta a lokacin shekararsa 12, kuma daga baya zama shi ma shine sirkin Abubakar Siddiq, kuma ɗaya daga cikin al'asharatul mubashshiruna bil janna. Bayan shi kuma akwai Talha ibn Ubaidillah, wanda shi ma babba ne sosai, duk da cewa a lokacin ma bai fi shekara 13 ba, kuma kabilar ɗaya da Abubakar Siddiq, domin duk 'yan Banu Taim ne, duk 'yan gidan Banu Taimin ne. Kuma shi ma ɗin kasancewar akwai alaƙa tsakaninsu, kaga shi ma ya ja shi. Kuma sannan Talha daga baya ya yi fice sosai, musamman ma abin da ya ma shafi irin harkar kyauta, har ya zamanto ana kiran shi ma da Talhatul Khair ko kuma Talhatul Fayyad, wato Talhar alheri, saboda tsabar yadda yake kyauta da wannan. Haka nan bayan shi akwai su Sa'ad ibn Abi Waqqas, wanda shi ma hannun Abubakar Siddiq ya rasu, ya musulunta, ya kasance ne daga kabilar Banu Zuhra. Banu Zuhra babbar kabila ce daga cikin kabilun Qurayshawa, daga ma kuma su ne kuma kawunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda Amina, mahaifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta kasance yar asalin Banu Zuhra ce, babbar kabila ce kuma mai tasiri. Sanda ya musulunta a lokacin duka duka ma shi ma bai fi shekara 17 ba, Sa'ad ibn Abi Waqqas. Kuma shine wanda ya fara zubar da jini saboda Allah a lokacin, saboda kamar yadda kila za mu zo, ban sani ba ko akwai a gaba, zai inda suke sallah sai mushrikai sai su far musu, daga nan sai su shiga yi kokawa da su. A garin kokawa kuma sai Sa'ad ibn Abi Waqqas sai ya jiyo wani ciwo, to sai zamanto wannan jinin da ya zuba shine ake lissafa shi a jinin farko wanda ya fara zuba fi sabilillahi. Sannan kuma Sa'ad ibn Abi Waqqas ya taka rawa, ya taka gudunmawa sosai amma musulunci, musamman ma idan ma muka ma san cewa ma shine ma kusan ma sanadiyar karya daular Farisa, wacce a wancan lokacin take kusan a matsayin lamba biyu a duniya. Naka kaga musuluncin nasa ya zo da alheri sosai. Bayan shi kuma akwai Abdurrahman ibn Auf, wanda shi ma ɗan kasuwa ne kuma ɗan ƙabilar Bani Zuhra ne shi ma ɗin. Kuma sanda ya musulunta, ya musulunta yana da shekara 30. Kuma kaga tunda ɗan kasuwa ne, kaga shi ma ana sa ran cewa shi ma zai ba da gudunmawa kwatankwaciyar irin wacce Abubakar Siddiq ɗin ya bayar a matsayinsa shi ma na ɗan kasuwa. Akwai Uthman ibn Maz'un, wanda shi ma mutum ne wanda yake da himma sosai, kuma sannan kuma mutum ne wanda yake da ibada, yake kuma da kuma ƙoƙarin kusantar Allah. Shi ɗin ƙanwarsa ita ce take auren Umar bin Khattab. Ƙanwarsa Zainab bintu Maz'un ita ce mahaifiyar Abdullahi Ibn Umar, kuma ita ce matar Umar bin Khattab. Kuma shi wannan Uthman ibn Maz'un din bai wani tsawo a rayuwa ba, dan duka duka bayan an hijira da yan watanni ya rasu. Shine wanda aka fara binnewa a Baqi, a nan makabartar Baqi, bayan an yi hijira daga cikin muhajiruna. Haka nan bayan shi akwai Abu Ubaida ibn Jarrah, shine Amir, asalin sunansa shine Amir ibn Jarrah, wanda shi ma din duka hannun Abubakar Siddiq suka musulunta. Kuma shi ma mutum ne wanda kusan yake da tasiri sosai a cikin musulunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi lakabin Aminu hadhihi al-umma, wato shine amintaccen wannan al'umma, kuma ya ba da gudunmawa sosai wajen yada musulunci. Tun ma bayan rasuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kusan da shi aka jagoranci yada musulunci a yankin Sham. Kuma sannan Yana ɗaya daga cikin waɗanda Umar bin Al-Khattab ya fatan cewa ma ina ma a ce yana da rai lokacin da ya tashi rasuwa, da shi zai ba khalifa. Yana ɗaya daga cikin al'asharatul bashiruna bil janna. Zamu ga irin rawar da ya taka sosai a yaƙin Badar, tunda ana faɗin cewa shi ne kamar ya kashe mahaifinsa a yaƙin Badar idan ban manta ba, saboda kasancewar mahaifin nasa yana ɓangaren mushrikai, shi kuma yana kuma ɓangaren musulmai. Zamu zo magana akan muka zo magana yaƙin Badar. Haka nan akwai Abu Salama ibn Abdul Asad, wanda yake shi ma sahabi ne, kuma shine mijin Ummu Salama na farko, kuma shi ɗan ɗan uwan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ta fuskar shayarwa, kamar yadda muka yi magana akai. Kuma ya kasance shi ma babba ne sosai a nan cikin Qurayshawa din, sakamakon gidan da ya fito gida ne gidan wannan ne gidan Banu Asad, wanda shi ma wannan yana ɗaya daga cikin manyan gidaje, kuma samuwar ɗaya daga cikin su kaga shi ma zai tasiri a wannan gida. Akwai Al-Arqam, sai kuma Al-Arqam ibn Abil Arqam. Al-Arqam ibn Abil Arqam shi ma ya musulunta ne a hannun Abubakar Siddiq, kuma ya kasance ne ɗan kabilar Banu Makhzum. Kabilar Banu Makhzum su ne kabilar su Abu Jahal, su Khalid ibn al-Walid, su Ummu Salama da sauransu, duk ƴan Banu Makhzum ne. To shi ya kasance daga nan gidansu yake, wanda ka kuma gida ne wanda kamar irin zaka iya cewa kamar irin yake hamayya da Banu Hashim, kamar yadda zamu zo mu gani a nan gaba. Abinda daga cikin dalilan da yasa Abu Jahal yake karɓar musulunci, yana ganin cewa kawai wannan su ake kawai ai a mazarce su ne, a nuna cewa ba su isa su kamo Banu Hashim ba. Don haka gida ne wanda kaga yana hamayya da Banu Hashim, kuma kaga gida ne wanda shine kusan ya jagoranci tutar yaƙar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarƙashin jagorancin Al-Walid ibn al-Mughira da kuma shi kansa Abu Jahal din. To kaga samun wani daga cikin su ya bayyana, to kaga wannan yana nuna mana irin ƙarfin da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma irin tasirin wannan da'awar, inda har ta shiga inda ma ba ma taɓa tsammanin ma za ta shiga ba, ta shiga kamar yadda ta shiga gidan imani, to haka nan kuma ta kuma shiga kuma gidan kafirci da kuma yakar musulunci. Da haka waɗannan kusan su ne kusan yan farko farko waɗanda suka musulunta, kuma dukkaninsu sun musulunta ne a hannun Abubakar Siddiq. Daga nan ko musuluncin kuma sai shiga kuma yaɗuwa a hannun su ma waɗannan. Kowa idan ya kasance yana da alaka da wani, to kuma sai kaga shi ma din yana ƙoƙarin ya ga cewa ya kira shi zuwa ga musuluncin, musamman ma idan ya san cewa akwai yiwuwar zai karɓa, ko kuma irin ya ga alamar cewa wannan akwai alheri a tare da shi, zai iya karɓa. Amma ba zai karɓa ba, to zai ja bakin sai shiru, tunda ba a so abun ya fito a fili a wannan lokacin. Ya ce wa min khilali alaqati haula'i, sakamakon alaƙoƙin waɗannan, akhadha al-islamu yantashiru fi Makka, musulunci ya shiga yaɗuwa a garin Makka, wa kharijaha, da kuma wajen Makka. Wa dakhala fihi unasun min butuni Quraish wa mawaliha, kuma mutane da dama suka shiga musulunci daga kabilun Quraishawa da kuma mawali ɗinsu, ma'ana kamar irin waɗanda irin suke da kawance da su, ko kuma suke ƙarƙashin su, ko kuma bayan su. Wa mimman ishtahara bi islamihim min al-mawali fi hadhihi al-marhala, daga kuma cikin waɗanda suka shahara, musuluncin su ya shahara daga cikin bayi ko kuma waɗanda suke ƙarƙashin Qurayshawa ɗin a wannan lokacin, akwai Bilal ibn Rabah, wanda ya kasance bawa ne, kuma asalinsa ɗan kabila, ɗan mutanen Habasha ne, ɗan mutanen Habasha ne ya kasance bawa a nan. Musuluncin Bilal anan yana ƙara nuna mana ga cewa mutum ne shi ma wanda yake da tunani, yake da hangen nesa, duk da cewa galibi idan bauta wani lokacin takan hana mutum ya yi wani tunani, ya yi wani dogon tunani, ba shi da wani ra'ayi na kansa sai ra'ayin masu gidansa waɗanda yake ƙarƙashin su. Amma kuma kaga yadda Bilal ya tsaya yana bawa, ya yi tunani, ya ga dacewar ya imani da Allah, to kaga wannan zai nuna maka cewa mutum ne wanda yake da tunani, yake da sanin ciwon kansa, ya kuma san ya kamata. Kuma abin da Bilal ya yi kusan zaka iya cewa kamar wani kunar bakin wake ne da shi da waɗanda suke gaban sa ɗin waɗanda zamu lissafo, tunda a wancan lokacin kusan daidai yake da kamar kai ne yanzu ka je wata ƙasa baka da kowa a wannan ƙasar, ka samu an baka shaidar zama da kyar da kyar, kuma sannan kuma kawai a kuma ganka kuma ka kuma shiga kuma rigingimin siyasar ƙasar, musamman ƙasashen da ake irin kama karya haka ko wani abu. To kaga irin wannan nan da nan mutum ai za a kamo shi amma cillo shi ƙasar da ma kila ma mai gudun hijira ko kuma ya batta a can. To kaga shi ma Bilal kusan haka shi ma ya a wannan lokacin, wanda kusan su waɗanda yake ƙarƙashin nasu kusan su ne komai nasa, ba shi da wanda zai kare shi, ba shi da wanda zai tsaya masa, mai rauni ne, in ma kashe shi ma aka mai kusan kamar an kashe banza ne. Amma kuma duk da sanin irin wannan hatsari, haka kuma ya karɓi wannan da'awa ba tare da wata wata ba. Haka nan ma bayan shi akwai Suhaib ibn Sinan Rumi, wanda akwai ra'ayi biyu akan waye Suhaib ibn Sinan Rumi. Akwai masu ganin cewa asalinsa Balarabe ne, yaƙi aka yi shi ma da kamar dai Zaid ibn Haritha, an farwa kabila su ne da yaƙi, aka kamo shi, aka kai shi can garin Rumawa, aka sai da shi a can, kuma ya girma ya zama bai ma iya Larabci ba sai Rumanci, yaren Turawa kenan, tunda Ruma su ne Turawa, ko da dai Turanci ne yanzu bai bayyana ba, amma dai yaren su dai shine dai yaren wannan yaren Turawa da na wancan lokacin.
Daga baya kuma sai wani dalili ya sa sai da ƙasashen, sai da nan Makka. To sai zaman to ma ya iya larabcin, amma kuma larabcin irin dai da gwaranci gwaranci haka, irin da baya fita dai sakamakon yaren Romancin ya gama kama bakinsa. To shi yasa sai ake kiran shi da Suhaibur Rumi, sakamakon ya taso ne a can. Wasu kuma suna kuma ganin cewa a'a, asalin sa ai Rumi din ne, asalin sa baturen ne da gaske. Dalili ne yasa ya zo nan garin Makka a matsayin bawa, daga nan kuma sai aka yanta shi, sai ya ci gaba kuma da zama kuma ƙarƙashin kabilun Larabawa din wanda suke Makka, har ya ma kuɗin ce ma, har ya ma yi kuɗi ma, da wanda sanda zai hijira ya zamanto ya ba da wannan dukiyar domin a bashi ya hijira, kamar yadda za mu zo mu gani a yadda wasu sahabbai suka yi hijira. Haka nan Ammar ibn Yasir da shi da iyayensa, mahaifinsa Yasir da kuma mahaifiyarsa Sumayya, su ma asalinsu su ba bayi ba ne ba, su daga Makka suka, daga can wajejen Yaman suka zo. To da suka zo Yaman sai suka shiga ƙarƙashin kabilar Banu Makhzum, tunda a wancan lokacin idan ka je wata a wancan lokacin kabilar mutum ita ce kamar irin ka zo ka ce a yau ita ce kamar irin shaidar zaman ka ɗan ƙasa, shine kamar irin identity ɗinka, shine kuma ko kuma ka ce kamar irin passport ɗinka, wanda kaga da inda ka je dole sai ka nuna wannan, da inda ka je dole sai ka nuna wannan. To kaga shi a to su a wancan lokacin kabila ce wannan. Haka idan ka je wani wurin da babu kabilar ka, to sai ka nemi wancan wata kabila ka shiga ƙarƙashin ta, ta yadda duk wani abin da yake kan wannan kabilar kai ma yana kanka. Idan abu ya taba ka, to kamar ya taba wannan kabilar ne, za su tsaya da su baka kariya yadda ya kamata. Sannan kuma idan an taba ka kuma kamar an taba su ne. Amma kuma idan ka zauna kuma ka je gari baka da kowa, kawai kai ka je kana zaman kanka, to wannan zaka zama to kawai kamar wannan ne, kamar wata karamar dabba ce a cikin daji, kowa zai iya mitsike ta ba tare da an samu wanda zai iya tsaya mata ba. To su da suka zo garin Makka sai suka shiga ƙarƙashin kabilar Banu Makhzum, wanda a haka din kuma suka kuma shiga musuluncin, wanda daga baya kuma suka sha wahala sosai a hannun kabilar Banu Makhzum, musamman matan da ma mun faɗi cewa kabilar Banu Makhzum su ne kabilar waɗanda kusan suke jagaba wajen yakar da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma hakan ma ya mai sanadiyar rasuwar Ammar Yasir ɗin, baban Ammar ɗin kenan, da kuma mahaifiyarsa Sumayya, kamar yadda za mu zo mu gani a gaba. Wannan su ne kusan wasu daga cikin waɗanda suka fara musulunta a wannan da'awa, da'awa sirriya ɗin ko kuma al-khassa kamar yadda wasu suke faɗanta. Daga cikin alfanun wannan marhala, kamar yadda mai littafin zai ambata, ma'ana alfanu da kuma darussan da za mu ɗauka na dalilin da ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara da'awa a irin wannan salo, salo na sirri ko kuma salo na ya keɓance wasu iya su kaɗai kawai ya kira su zuwa ga musulunci, ba ya hau ya yi shela ba, ya ta yawo kasuwa ba, lungu-lungu da sako, kamar yadda za mu zo mu gani a nan gaba ba. Me yasa manzon Allah ya fara da wannan yanayin? Shine nan mai littafin zai gaya mana. Yake cewa min fawaid hadhihi marhala, daga cikin alfanu da ke ƙarƙashin wannan marhalar, wannan zango na da'awa a sirrance. Yace anna fi ilhamin lahi ta'ala li rasulihi an yabda bid-da'wati sirran ta'liman wa irshadan lid-du'ati fi kulli zamanin wa makan. Yace ilhamar da lalle ilhamar da Allah yi wa manzansa sallallahu alaihi wa sallam akan cewa ya fara da'awa a sirrance, akwai koyarwa sannan kuma akwai kuma nuni zuwa ga masu da'awa fi kulli zamanin, a kowane zamani, wa makanin, da kuma wuri, ila mashru'iyyati al-akhdh bil hitati wal asbab adh-dhahira, zuwa ga halaccin mutum ya ɗauki matakai waɗanda suke na tsaro ne da kuma sabuba waɗanda suke na zahiri ne, wa ma yuqarriruhu at-tafkir wal aqlu salim, da kuma abin da tunani da kuma hankali lafiyayye yake ya ma amince da shi, min alwasa'il, na hanyoyi, allati yanbaghi an tattakhadha min ajli alwusul ila ghayat ad-da'wa wa ahdafiha, na hanyoyi waɗanda ya kamata a yi amfani da su domin a ga cewa an isa zuwa ga manufofin da'awa da kuma abin da ake so a cimma na wannan da'awar. Sai hikima ta biyu kuma kamar yadda ya faɗa shine anna sirriyatar da'wa, cewa lalle sirriyar wannan da'awa marhalatun iqtadatha dhurufun muayyana, wani zango ne, wani mataki ne wanda wasu dalilai ne suka sa aka fara ta wannan zango. Yumkin an tatakarrara fi asr min al-usur wa fi dawlatin min ad-duwal, kuma wannan yanayi zai iya maimaituwa a wani zamani a cikin wasu zamaninnika ko kuma a wata ƙasa daga cikin ƙasashe, mithlu ad-duwal ash-shuyu'iyya, kamar ƙasashe na gurguzu, allati la tasmahu lil muslimin, wacce ba ta yarjewa kowane musulmi, bi mumarasati ayi nashatin da'awiyyun islamin, na ya aikata wani abu na wani kamar irin nishaɗi, wani ƙoƙari ko kuma wani motsi na da'awa zuwa ga musulunci, Fayuttaru ila an yastakhfiya bidinihi, hakan sai ta sa a tilas ya dinga ɓoye addininsa, hatta ya tamakkan, har sai ya samu iko da dama. Thumma yu'linu nashatahu bainal mala'i, sannan kuma sai ya bayyana motsinsa da kuma ƙoƙarin da yake a tsakankanin mutane. Wa huwa amrun yuqaddaru, wannan lamari ne wanda ake lissafa shi, ake kaddara shi bi hasabi dhurufil bi'a allati ya'ishuha al-muslim, gwargwadon yanayin da mutum ya tsinci kansa, yanayin da musulmi ya ma tsinci kansa. Wannan su ne muhimman darussa guda biyu wanda ya ambata. Na farko ya ce da'awar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, ko kuma ya ce ilhamar da Allah subhanahu wataala yayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa ya fara da'awa a sirrance, kamar darasi ne da kuma jagoranci ne ga masu da'awa a duk inda suke, a kuma kowane wuri suke, cewa halaccin mai da'awa ya ɗauki dukkanin matakan da ya kamata ya ɗauka, wanda hankali lafiyayyen hankali ya ba da ya ma kai ga amma ɗauke su, domin ya ga cewa ya cimma saƙon da yake so ya ma isar. Wannan shine babban darasin, tunda za mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara ne ta hanyar sirran kafin ya tafi jaharan. Yayi ne saboda yana tunanin cewa hakan zai zamanto kamar shimfiɗa ce, da kuma wasu dalilai wanda za mu ambata a nan gaba, su ne kusan suka kai shi ga ganin cewa ya kamata a fara amfani da salo na sirri kafin a tafi salo na kuma bayyane. Don haka babban abin da wannan yake nuna mana kenan cewa shine mai da'awa ya kasance yana da tsari. Tsari ne zai sa mutum ya samu nasara, duk da komin gaskiyar mutum, komin kuma gaskiyar abin da yake kira gare shi, in dai baya kan tsari to ba zai ci nasara ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a nan shi fi kowa gaskiya, kuma shine kuma wanda kuma yake kuma kira kuma zuwa ga abin da yafi komai gaskiya. Amma kuma duk da haka, kamar yadda za mu gani, duk wani motsin sa to sai ya tsara. Ba haka kawai yake tafiya da ka ba, ko kuma ta ci barkatai ya ce kawai shi ai tunda akan gaskiya yake, ai Allah zai taimake shi, Allah ya mai alƙawari. To shi duk da cewa Allah ya masa alƙawarin cewa zai nasara kuma kan gaskiya da yake kira, amma kuma duk da haka sai da ya tsari. Don haka wannan abin da yake nuna mana shine muhimmancin tsari, kuma da tsari ne ake iya cin nasara. In ba tsari to komin da'awar mutum, komin gaskiyarsa, to ba zai ci nasara ba. Wannan yana ɗaya daga cikin sunnonin Allah a doron ƙasa. Idan ya kasance akwai wani mai kira zuwa ga alheri amma ba shi da tsari, wani kuma yana kuma kira zuwa ga sharri, ga kafirci da bata da abubuwa da marasa kyau, amma kuma yana bin tsari, to yadda sunnar Allah ta nuna, to shi wancan din shine zai fara cin nasara a farko, har sai daga baya wancan din ya gyara, ko kuma Allah ya kawo wani wanda yake da tsari, to nan kuma sai kaga an kuma rinjayi wancan. Za mu zo za mu ga wannan batu sosai, musamman ma lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi yin hijira. Wannan abu kusan ya fi bayyana sosai lokacin da manzo Allah ya tashi yin hijira. Hijira umarni ne Allah ya bashi cewa ya tashi ya hijira, kuma wannan umarnin, tunda ya bashi umarnin, to ka kenan zai kare shi kenan, zai bashi tsaro kenan. Amma kuma duk da haka kuma sai da ya dinga tsara komai, duk wani takunsa da zai sai da ya tsara, wanda za mu zo magana, za mu zo mu gani. Naka kaga a nan kenan sako ne zuwa ga masu da'awa cewa duk wata hanya wacce za ta kai mutum zuwa ga cin gaci a ƙoƙarin tabbatar da manufarsa ko kuma ƙoƙarin kawo gyara ko da'awa, to in dai hanyar za ta kai ga wannan, to ba laifi, zai iya bin wannan hanyar domin ya ga cewa ya cimma abin da yake burin ya cimma. Sai kuma darasi na biyu kuma shine yake cewa sirriyar matakin sirri da wannan da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta bi, dalili ne yasa, ma'ana ba haka kawai ba ne ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga kawai ya ga cewa ma bari ma ya fara ta sirri, a dalili ne yasa. Kuma irin wannan dalilin zai iya maimaituwa a wasu zamaninnika, ba lallai sai a zamanin manzon Allah ba. Dan haka da'awar sirriya ba wai ta kare ba ne ba, mutum zai iya tsintar kansa a inda dole sai dai a sirrance zai yi da'awar, dole sai a sirrance zai yi da'awar. Kamar nan yadda yake ba da misali da ƙasashen gurguzu. Kasashen gurguzu, kamar yadda yake sananne, ƙasashen gurguzu, tsarin gurguzu tsari ne wanda kusan wani ya kasasa shi, wani da ake kiran shi da Karl Marx. Naga ya rasu ne shekara ta 1883. To ya gina tsarin ne akan batu na kamar irin rigima tsakanin masu kuɗi da kuma talakawa, da kuma faɗin cewa kuma addini kamar wata guba ce wanda masu kuɗi suke amfani da shi domin su ga cewa sun danne talaka da makamancin haka. Ya zo gina wannan tsarin sai ya tafi. To daga baya kuma 1917 sai ya zamanto an samu waɗanda suka jagoranci juyin juya hali a nan ƙasar Rasha, inda suka zo suka kawo wata gwamnati wacce take tafiya akan wannan tsari na gurguzu. Kuma wannan tsari na gurguzu kusan ba ma iya ma Rasha ba, ya mamaye ƙasashe da dama, musamman ƙasashen musulmai waɗanda suke Asia ta tsakiya, ƙasashe irin su Tajikistan, irin su Uzbekistan, irin su Turkmenistan, irin su ƙasashen su Afghanistan da dai irin waɗannan ƙasashen. Kusan gurguzu da irin su Albania, irin su Bulgaria da dai irin dai waɗannan ƙasashen, kusan duk wannan tsarin ya mamaye su, da kuma China ma da kusan ta bi su, da ma wasu ƙasashe da dama wanda musulman waɗannan ƙasashen sun sha baƙar wahala sosai sakamakon yadda shi wannan tsarin bai yadda da addini ba gaba ɗaya, tunda asali shi a tsarin gurguzu bai yadda akwai Allah ba, sannan kuma bai yadda da wani abu na gaibu ba. Gani yake duk wani abu na gaibu wanda abin da ba za ka taɓa shi ba, za ka iya ganin shi ba, ƙarya ce, yaudara ce, kawai masu kuɗi ne suke samar da shi domin su mallake talaka, kamar yadda manya ko kuma iyaye suke tsoratar da 'ya'yansu da wasu tatsuniyoyi na wani dodo ko wani abu makamancin haka. To sai zama to kuma duk wani abin addini suna yaƙarsa, suna kallon cewa addini kamar wata guba ce. To musulmai a lokacin sun sha wahala sosai, sun sha wahala sosai. Ya zama to ko sallah ma baka isa kai ba, haka gan kama da Qur'ani ma wani laifi ne sosai, darduma sallah ma baka ma isa kama mallaka ba. Kusan shekara 70 suka yi suna mulkar tarayyar Soviet, wanda tarayya ce wacce kusan ta haɗa ƙasashe guda 15. Ƙarshe dai 1991 ko 90 ne, 1991, a lokacin wannan abin ya ruguje, ya ma ruguje a wannan lokacin. Amma kuma har yanzu akwai ƙasashen da suna kan wannan tsarin, ko da dai ta ɓangaren siyasa ne, kamar China har yanzu suna kan tsarin gurguzu, ko da dai ta ɓangaren abin da ya shafi tattalin arziki sun sirka da abin da ya shafi jari hujja, tunda shi tsarin gurguzu ta ɓangaren tattalin arziki tsari ne wanda kusan ya ci karo da koyar da mafidar dan adam, ba zai yi a ɗabbaka shi ba. Tsari ne wanda yake ganin cewa komai na kowa ne, mutum ba shi da wani abin da wanda zai daga ya zo ya ce nasa ne, wannan komai na gwamnati ne, tunda shi a wurinsa bai da a ce akwai wani mai kuɗi akwai wani talaka ba, kowa ɗaya yake. To a irin haka ne to kuma sai kaga kusan ba wani abin da mutum zai ma daga ya ce ya mallaka ya ce wannan nasa ne ko wani makamancin haka. Haka nan ƙarƙashin haka ne masu kama haramta gado da wani abu makamancin haka. To don haka har yanzu ƙasashen su China suna kan wannan tsarin, amma kuma ta ɓangaren siyasa ne suke kai, amma ta ɓangaren tattalin arziki sun sirka shi, sun yi wasu gyare-gyare da yadda zai daidai da abin da ya shafi ta yadda kila zai iya yin dan daidai da fitar dan adam, zai iya tafiya ne. Wanda har yau ƙasashen ƙasar China akwai musulmai waɗanda suna wahala sosai a ƙarƙashin ta, kuma addinin ma yana musu wahalar yi, ko azumi ma yadda ake bin su idan suna azumi, in kana ganin labaran ko kana karanta zaka sha mamaki sosai. Ƙarfi da yaji ma azumin ma ba ma amma yadda mutum yayi ba. Haka nan ballantana kuma a ganka da Qur'ani ko da darduma ko da wani abu makamancin haka. So akwai irin waɗannan ƙasashen wanda har yau su ma ana takura musulmai, ƙasashen da kamar irin Tajikistan, wanda duk da cewa yanzu ba sa ƙarƙashin gurguzu, to amma 'yan gurguzun ne, yaran su Soviet din su ne suke mulkar wannan ƙasashen, kuma har yanzu su ma suna gallaza musu, ba saka hijabi, ba maganar saka suna na musulunci, ko ɗa mutum ya haifa ma ba shi da damar da ma zai saka sunan musulunci, ba kuma maganar zuwa masallaci ko abu makamancin haka, duk dai irin wannan. To inda mutum ya tsinci kansa a irin waɗannan ƙasashen, to don haka to ba laifi dan mutum ya bi wannan mataki na masirriya wajen da'awa, wajen bauta Allah, tunda yawanci zaka ga in suna ba da labarin yadda suke bautar Allah ko kuma yadda suke hadda Qur'ani, zaka sha mamaki. Wani kaji ana maganar underground ake shiga a can wata gona can wajen gari, wani kuma kaji a ce cikin kamar irin kogon dutse ake shiga, da dai haka da dai irin wannan dabarun. So don haka a irin wannan yanayin ba laifi za a iya yin da'awar sirriya. Shi asalin da'awa shine a yi ta a fili, a bayyane. Asali shine da mutum da shi musulunci addini ne wanda kusan na kowa da kowa, kuma an saukar da shi ne kuma ga kowa, ba magana wani sirri a ciki a ce wannan wani abu ne sai wasu mutane ne na musamman su kaɗai ne za a ba wannan sirrin, ko kuma a ce sai mutum ya cika wasu ka'idoji kafin a bashi wani wasu asraru wanda daga nan ne ma zai ƙara kusanci ga Allah ko makamancin haka. Shi musulunci ba shi da wannan, sabanin sauran addinai. Sauran addinai zaka ga akwai wasu kamar irin wasu wata koyarwa ko kuma wani tsari na bauta wanda za a ce sai wasu keɓantattu ne kawai, su iya su kaɗai aka yadda za su, wanda shi musulunci ba shi da wannan, tunda shi musulunci ya zo ne domin ya shigar da mutane zuwa ga aljanna, kuma sannan ya kuma sanadiyar mutane kuma su samu kuma yarda Allah. To kuma tunda wannan ake nufi, to kai kenan ba kuma maganar a zo a ce ai akwai wani hukunci na musamman ko kuma wasu abubuwa na musamman waɗanda iya wasu ne aka yarda su sani, wasu ba yarda su sani ba. Shi yasa yana daga cikin alamun bata ga ko kuma alamun ma gane ma wani addini ko kuma wata tafiya ko wani tsari ma akwai bata a cikinsa, to shine kaga akwai wata koyarwa wanda ake ware iya wasu mutane kaidaddu a ce su kaɗai ne aka yadda su sani, bayan su ba da wani ya shigo ba. In ma wani ma zai sani daga waje, to kuma sai dai ya kasance kamar gadan su yake kenan, ma'ana sai dai ko daga gidansu ko makamancin haka. To shi yasa dan haka shi musulunci asalinsa a bayyane ake yin sa, amma kuma idan dalili ya sa to za a iya yin sa a sirrance, za a iya kira a gare shi a sirrance, a kuma yi shi a sirrance har lokacin da Allah zai ba da dama, daga nan kuma sai a fito a yi shi a amma bayyane. Kuma daga ma cikin kuma illan ma sirrin ma shine ma yakan ma kawo ma lalacewar addini. Kusan addinin Kiristanci yana daga cikin abin da ya lalata shi shine akwai sirriya, saboda lokacin sun samu kansu tsaka mai wuya sosai. To wannan sirriyar Wannan sirriyar da aka shiga, to sai zamanto barna ma za ta ma iya shiga ciki ba tare da an sani ba. Barna za ta shiga a cikin, tunda kusan shi addinin ba a fili yake ba, tana idan aka maga wata barna ta shigo ko wata biɗa ta shigo, amma ya maza maza malamai masana su yi raddi ko kuma su bayyana cewa wannan baya cikin addini, a cire shi. A to wannan a mako yake. To kaga kila wasu suna can wani gari suna yin addinin a mako to kuma sanda wata barna za ta shigo, to wasu ba za su sani ba, sai lokacin da abu ya ci ya ci ya cinye, to kuma sai kaga kuma addinin ya zamanto wani yanayi na daban, musamman ma bayan idan ya bayyana, tunda sanda barnar ta shiga ma ba a san sanda ta shiga ba, tana a yi maganin ta tun wuri, ta kai ma munzalin inda ta kai. Don haka wannan tsarin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bi yana nuna mana cewa kenan tsari ne wanda za a iya bin sa, musulmi zai iya bin sa duk sanda ya samu kansa a cikin wani yanayi wanda dole za ta sa sai dai ya dinga bauta Allah a ɓoye, ko kuma ya kuma dinga karantar da musulunci a ɓoye. Kafin nan idan Allah ya sa ya samu tamkini, ya samu dama, to nan kuma zai iya fitowa a fili kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi daga baya, inda ya fito ya tunkari Qurayshawa. So dan haka wannan shine dai a dai taƙaice game da darussan da'awar sirriya. Akwai hikimomin da ta sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara wannan da'awa ta sirri, wanda za mu tsaya a nan insha Allah ta'ala, sai idan mun zo gaba daga nan sai mu dora akan wannan hikimomi, daga nan kuma sai mu shiga kuma abin da ya shafi da'awar shiga zango na biyu.